Wato layya da alade haramun ne.
Amma malam, yanzu nan ragonka ya mutu.
Nawa ne sauƙinsa?
Jira, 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 ba kai ne ka ce layya da alade haramun ba ne?
Kai, a Najeriya kake, ban san hauka.
To ai kaji kuma ba.
Nama nama ne.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Da kai zan fara kafin yi nasiha na ga ɗan Bello. Don Allah, da ka kalli wannan bidiyo na ɗan Bello, shin ka ji wani damuwa a zuciyarka? Shin ka ji wani kishi na Ubangiji ya taɓa ka? Shin ka ji wani abu a ranka? Ko dai da ka kalli wannan bidiyon baka ji komai ba, mewa ma dariya ka yi, mewa ma kana ba wa ɗan Bello kariya? To ka ji abin da Allah Ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Allah Ta'ala ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Lai yana daga cikin alamomi na ibadar Ubangiji. Allah Ta'ala ce dukkan wanda ya girmama layya, dukkan wanda ya girmama alama na ibadar Ubangiji, to wannan alama ne da ke nuna cewa akwai tsoron Allah a cikin zuciyarsa. To in dai ka ji damuwa, ka gode wa Allah. In dai ka ji wani kishi ko ka ji wani abu a ranka, ka gode wa Allah. Alama ne da ke nuna cewa akwai tsoron Allah a zuciyarka, kana girmama alama na ibadar Ubangiji, kana girmama layya. Amma idan baka ji komai a ranka ba, to ka binciki imaninka. La hawla wala quwwata illa billah. Allah fa bai san wasa ba in dai zaka taba masa addininsa. Ka ji a zamanin manzon Allah ko waɗanda suka yi irin wannan, suka yi wasa da addini, wasu sun yi ne don ayi dariya, ba da gaske suke yi ba. Sai Allah Ta'ala ce kul abillahi, yanzu ka ce Allah ne, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzonsa, kuntum tastahzi'una, kuke wa izgilanci, ku ce kuna yi ne don ayi dariya. Sai Allah Ta'ala ce la ta'tadiru, kar ku ba da wani hanzari, qad kafartum ba'da imanikum, hakika kun kafurta bayan imaninku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato shi a addinin Allah jan layi ne, ba abun wasa ba ne. Ya kai ɗan Bello, baka taɓa yin bidiyo kana wato a nuna kishinka ga addinin Musulunci ba. Baka taɓa yin bidiyo kana nuna ƙaunarka ga addinin Musulunci ba. Baka taɓa yin bidiyo kana ba Musulunci kariya don an taɓa sa ba. Baka taɓa wannan ba. Yanzu rashin kishinka ga addinin ya kai kuma zuwa ga ka kai wa addinin farmaki, ka zo kana izgilanci da manya-manyan alamomi na ibadar Ubangiji, layya. Layya za ka zo ka ɗauka kana kwatanta shi da alade. Alade, wannan dabba mafi ƙazanta, wannan dabba mafi muni, wanda haramun ne a cikin Alkur'ani mai girma, babu wani tawili. Allah Ta'ala ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Naman alade babu wani tawili, haramun ne, dabba mafi muni, mafi ƙazanta, mafi zama haramun. Ka zo kana alakanta shi da layya, ɗaya daga cikin alamomi na ibadar Ubangiji, ɗaya daga cikin manya-manyan ibadun da musulmai suke neman kusancin Allah da shi, za ka zo kana alakanta shi da alade, sannan ka ce a Najeriya muke ban sun hauka. Wannan ma ka ci mutuncin duk wani ɗan Najeriya, duk wani musulmi ɗan Najeriya ka ci mutuncinsa. Ma'ana kana nuna wa duniya wato ɗan Najeriya ba addinin Allah yake yi ba, son zuciya yake yi. Ɗan Najeriya ko alade zai iya yankawa ya layya da shi. Wannan ma ka ci mutuncin duk wani musulmi ɗan Najeriya. Lallai ka gaggauta fitowa ka janye waɗannan kalamun naka. Lallai ka gaggauta tuba ga Allah mai girma da ɗaukaka, ka fito ka bawa musulman duniya haƙuri akan wannan wasar da ka yi da ɗaya daga cikin alamomi na ibadar Ubangiji. Idan za ka yi maganan ka akan siyasa, ka yi maganan ka akan siyasa. Idan wani ne ya abun da ba daidai ba, ka kawo maganganunsa, ka kawo hujjoji da dalilai, ka nuna wa duniya. Wannan ba laifi ba ne, sai ma a yaba maka. Amma ka ƙyale mana addinin mu. Addinin Musulunci ba abun wasa ba ne. Ya za ka zo ka ɗauko layya, layya ka zo kana alakanta shi da alade, wai ka ce Najeriya muke ban son hauka? Wannan wasa ne da addinin Allah. Addinin Allah kuma ya fi ƙarfin wasa, saboda addinin Allah jallayi ne, ba abun wasa ba ne. Ka wasa da duk abin da ka ga dama, amma ka yi wasa da Allah, ka yi wasa da manzon Allah, kada ka yi wasa da wato addinin Allah. Lallai ka gaggauta tuba. Muna fata Ubangiji Allah kare mana imanin mu, Ubangiji Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.